Wata fitacciyar jaruma 'yar asalin jamhuriyar Nijar mai suna Aisha Maki, 'yar asalin jihar Damagaram ɗin jamhuriyar Nijar, ta lashe gasar fina-finan ƙasashen Afirka wato FESPACO, wadda ake gudanarwa duk shekara a ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda kuke gani, wannan jarumar ce ɗauke da kambun da ta lashe, take ɗagawa tare da murnar lashe wannan kambu, wanda cikin dubu Allah ne kaɗai yake zaƙo guda ɗaya sannan ya bashi nasarar lashe wannan kambu. Sai dai wannan matashiya ta fuskanci ƙalubale a yayin da take wallafa wannan kambu da Allah ya bata nasarar lashewa a kafafen sada zumuntar zamani, inda 'yan uwanta matasa, musamman ma al'ummar jamhuriyar Nijar, suka rinƙa tsokaci a kai tare da suka, yayin da masu sukar wannan nasara tata suke yi, a gefe guda kuma masu taya ta fatan alkhairi su ma na yi. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin kuna farin ciki da wannan lashe kambu da wannan matashiya Aisha ta yi, ko kuma kuna ganin hakan ya saɓa da al'adu, musamman ma na jamhuriyar Nijar?